أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa, bisa ga tunatarwar da muke akan abin da shafi hukunce-hukuncen azumi da abin da ya kamata musulmi ya kula da shi saboda inganta ibadarsa da Allah ta'ala umarce shi da ita, kuma ta zame masa dalilin tsira a nan duniya da kuma lahira. A jiya mun kwana kan hadithin Sahal ibn Sa'ad radiyallahu anhuma, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra, muttafaqun alaihi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba za su gushe ba a cikin alkhairi, alkhairi na Allah na duniya da kuma alkhairin Allah na lahira, muddin sai kasance suna gaggauta yin buɗe baki. Idan aka ce masu an kira sallah, rana ta faɗi, to su gaggauta su yi buɗe baki domin neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala yana gaya mana Qur'ani dangane ga yin buɗe baki cewa summa atimmu siyama ila al-layl, mu cika azumin mu zuwa ga faɗuwar rana. Wannan akwai iskali da wasu suke fahimta cewa in an ce ilal layl sai lokacin da taurari suka fara bayyana sannan mutum zai yi buɗe baki. To wannan ba haka ba ne, domin Qur'ani ba cewa summa atimmu siyama hatta al-layl ba, cewa summa atimmu siyama ila al-layl. Ma'anar wannan shine kamar mutum ya zo daga Katsina zai shigo Kano, ko mutum ya zo daga Zaria zai shigo Kano. Yayin da mutum ya kawo Kura, ya fara jin kamshin Kano, haka ne? Duk inda ya zo kwanar Dawaki ya san ya zo Kano. To ba ana nufin cewa daga Zaria ka zo Kano shine sai ka zo gidan mai martaba sarki ba, kaga wannan ka zo tsakiyar gari ke. To amma abin da ake nufi shine daga ka zo kwanar Dawaki ka ya san cewa ka zo Kano. Daga nan zaka fara ganin alamar motoci sun fara yawa, al'umma suna ƙara yawa, zaka dinga ganin wuta ta kan titi. Wannan nuna maka kenan ka zo garin. To shine abin da Allah ta'ala ke nufi cewa summa atimmu siyama ila layl, ma'ana ku cika azumin ku zuwa ga farkon dare, ba wai zuwa cikin dare ba, balle a ce sai taurari sun bayyana sannan zaka ce dare yayi, ko kuma ka ce sai ka zo ka ga kobar mai martaba ka fara ganin fadawa zaka ce na zo Kano. Tun daga kwanar Dawaki ka san ka zo Kano. Mun fahimci wannan misalin? To shine ma'anar wannan ayar na summa atimmu siyama ila layl, kuma shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da shi cewa da an ga rana ta faɗi to a gaggauta ayi buɗe baki, kar a jinkirta a ce sai an ga taurari. Wannan ba azumi ba ne na karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal Tirmidhi min hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قال الله عز وجل أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا. النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa Allah ta'ala ya ce a hadithul qudsi, mafi soyuwa a wajena cikin bayina su ne masu gaggawa a wajen buɗe baki. Ana cewa rana ta faɗi, sawa'un limamin ungoku ya kira sallah ko bai kira ba, ka yi ƙoƙari ka yi buɗe baki, saboda shi ne sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal a wani hadithi manzan Allah sallallahu alaihi yana cewa muddin rana ta faɗi to faqad aftara sa'im, mai azumi ya riga da ya buɗe baki. Ko ka ci wani abu ko baka ci wani abu ba, da za mu ɗauka akwai abubuwan da mutum in yayi suna ɓata masa azumi, ko? To in wannan lokacin yayi ba kai buɗe baki ba, to duk abin da ke ɓata azumi a lokacin ka shi kai azumin ka bai ɓaci ba. Da za mu ɗauka kana tafiya ne ga ranar ta faɗi baka samu abin da za ka yi buɗe baki ba, babu ruwa, babu dabino, babu komai, to da zai sa ka kusanci iyali a wani lokacin azumin ka bai lalace ba, saboda azumin ka ya riga da ya cika. Kai ne dai baka samu abin buɗe baki ba saboda darura ta rayuwa ko kuma saboda halin yau da kullum. Shi yasa ake son taimako, ake ganin idan an yi buɗe baki mutane suke kawo abinci, kowa yake kawo abin da Allah hore masa, saboda wani wallahi ba shi da abin da zai buɗe bakin da shi. Dole akwai buƙatar tausayawa tsakanin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai buƙatar mai ƙarfi ya taimaka wanda bai da ƙarfi, akwai buƙatar tausayi a tsakanin rayuwar mutane. Shi yasa Allah ta'ala shar'anta mana azumi, domin wani haka yake wuni ya kwana ya tashi bai ci komai ba. To kai mai kuɗi yanzu ko mai wadata, gashi kai ma Allah ta'ala ya nuna maka yanda ake wannan rayuwar, wanda wani shekara guda bai ke ɗauka shi wani rayuwar yake. Kai kuma yanzu kawai Allah ce gwada wannan ne a cikin wata ɗaya tsawon shekara. Akwai darasin da zaka ɗauka cewa to bari in tausaya mu wanda baya da shi.
Wanda baya da shi yana buƙatar in tausaya mai kyau. Yana daga cikin darussan da zaka ɗauka a cikin watan Ramadan. Sai hadisin Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Tasahharu fa inna fis sahuri baraka." Wannan hadisi ma Imam al-Bukhari da Muslim suka rawace shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi sahur domin a cikin sahur akwai albarka. Sahur ibada ce da aka shar'anta mana mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'ummomin da suka gabace mu ba sa yin sahur. Sahur ibada ce ta al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma akwai albarka a cikin sa. Da yawa wani zai ce maka ba na iya yin sahur, ko in na yi sahur zan wani ciki na yana kogi, ko kuma zan sha wahala. La, ka yi ƙoƙari ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya baka lafiya. Ko da dabino guda biyu ne ko uku ka samu kai buɗe baki, ko ruwa ne ka sha. Kar ka yi wusali. Wusali shine ka wuce cewa baka azumi. Wannan azumi ne na Yahudawa, su ne ba sa yin sahur. To amma al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya zo fifita mu. Kun san babu al'ummar ta kai annabi sallallahu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya fifita mu, ya bambanta mu da Yahudu, shine mu a azumin mu mu yi sahur. Nasara kuma kaga ba su buɗe baki. In za su yi azumi suka ɗauka da safe, to ba za su sake cin abinci ba kuma sai gobe da safe. Wanda su kuma Yahudu ba za in aka yi azumi yanzu, to ba za in aka yi azumi da yamma, to ba za a sake cin komai ba har sai yamma ta yi ta gobe. To kaga mu kuma ba haka Allah ya yi ba. Mu Allah ya sanya mana sahur kuma ya sanya mana buɗe baki domin sauƙaƙawa ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda take mafi soyuwa al'umma wajen Allah subhanahu wataala. To Allah ya datar da mu. Sai hadisi kuma Salman ibn Amir ad-Dubai, Allah ƙara masa da yake cewa anni nabi sallallahu alaihi wasallam: idza aftara ahadukum falyuftir ala tamrin, fa in lam yajid falyuftir ala ma'in, fa innahu tahurun. Rawahu al-khamsa wa sahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban wal Hakim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kace idan ɗayan ku zo buɗe baki, to ya samu dabino. In ya samu dama ya samu rutsab ɗanyen dabino yayi buɗe baki da shi. Idan bai samu ba, yana iya samu busasshen dabino irin wannan da muke amfani da shi mu a nan. In ko bai samu ba, sai ya amfani da ruwa, a samu ruwa sai a buɗe baki da su. To shi dabino daga cikin hikimarsa, ɗan adam ya galabaita a wannan ranar, ƙarfinsa ya kusan ƙarewa. To idan ya ci wannan dabino, cikin ikon Allah sai ya samu wani energy da ya rasa a wannan lokacin. To dabino ɗaya ko biyu, uku uku zai mai gurbin wannan wahalar da ya sha, har ma ya ƙara mai wani ƙarfi. Hikimar Allah subhanahu wata'ala ce a ciki. Sannan mutum ya wuni da yunwa, yanzu yana buƙatar wani abu da zai iya sauyin ya masa jijiyoyinsa da kuma immunity ɗinsa na jiki, ma'ana garkuwar jikinsa. To wani ɗan zaƙin da zai ci zai damai da shi. Ba kwa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya haihuwa aka kama ya sa albarka, sai tattaura dabino ya sa ma yara a bakinsa, domin ya zama cewa wannan abinan hanzanyarsa ta ciki ta fara samun wani abu mai zaƙi na albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda mu yanzu galiban ba za ka ce mutum ne aka mai haihuwa ba ya je yi, saboda kai bakinka ba kullum kake tsabtace shi ba. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi akalla sau 17 yake aswaki a rana, akalla sau 17. Yana tashi sallah asuba zai yi aswaki, ya zo arwala zai aswaki, in ya fita ya zo masallaci zai aswaki, in ya koma ya shiga gidansa zai aswaki, in ya zauna zai ci abincin safe zai aswaki, in ya gama cin abinci zai aswaki, in ya ji arwala azhar yayi aswaki, in ya ci abincin azhar yayi aswaki, in ya gama yayi aswaki, in zai tafi masallaci ya sake aswaki, duk in ya tsaya wajen sallah sai ya aswaki. Wanda akalla zaka kamar ibn da Ibn Qayyim yake faɗa, sau 17 yaya za a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bakin sa ya zama ko wani abu? Ba zai yi ba, saboda tsaftar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma mu kuma zaka ga wani ma in yayi brush din su ɗaya shikenan sai kuma gobe ko. To kaga mu ba mu da garantin bakin mu ya da amincin da za mu iya sanya ma yaro dabino, kada mu je mu sa mai cutar da kuma ta ƙarfin sa. Allah ya datar da mu. To sai hadisi Abu Huraira, Allah kara masa yadda, yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil wisali, fa qala ar-rajul min al-muslimin: fa innaka ya Rasulullah, fa innaka ya Rasulullah tuwasil. Qala: wa ayyukum mithli? Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. Falamma abu an yantahu عن الوصال واصل بهم يوما ثم يوما ثم رأوا الهلال، فقال: لو تأخر الهلال لزدتكم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sahabbansa yin wisali. Wisal shine zarcewa da azumi da gangan. Ka ɗauki azumi, yaushe kai kamata kai buɗe baki? Lokacin da rana ta faɗi ko? To sai mutum ya ƙi yin buɗe baki, sai ya ci a shi yana mako ko baya so ya kashe kuɗinsa wajen buɗe baki. Dan yamma ya ci abincin nan ƙara kwantawa za a yi ma ba daɗiya ba. To da haka ya yi shi zai ɓata kuɗinsa. Mai irin mutum mai bala'in son kuɗin nan. Ko kuma mutum ya ce a ni ina da ƙarfi, yanzu ya takama da ƙarfinsa zan wuce. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kai azumi to ya buɗe baki. Sai suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma bai buɗe baki ba, ya wuce da azumin sa. Sai ya ce musu, sai kawai sai ga sun wuce da azumi, sai ce ya na ga kun wuce da azumi? Sai wani ce Rasulullah, kai ma mun ga ka wuce da azumi ne, shi yasa kuma ba mu aji ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to wane ne a cikin ku iri na? Ai ni ba daidai nake da ku ba. Ni kwana nake, Allah na ce da ni, Allah na shayar da ni. Ko za ku yi abu ne nake ba, ni annabin Allah ne, ba wanda ke kamata. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su, ya ga sun ki hannuwa, sai to shikenan tunda so kuke ku wahala mu je zuwa. Aka yi azumi sai ya hana su yin buɗe baki, cin muzarci. Tunda kaga ya hana su sun ki hannuwa, ya ƙara hana su sun ki hannuwa, sun tambaye shi ya ce ni ba irin ku ba ne. To sai ya hana su, sai ce muzarci, aka zarci, aka sake ɗaukar azumi, bai bari suka ci abinci bai ce muzarci, aka sake zarcewa. To sai Allah ya taimake sai ya ga wata. Sai shi to da an da ba a ga watan nan ba, da zarcewa za mu ci gaba da ku, da ni da ku sai mun ga wane ne zai bi abin da ya kamata yi. Ni Allah ne ke kula da ci na da sha'ani, ko bacci nake Allah na ce da ni, Allah na sha da ni. Ku kuma ba ku da wannan karamar, ba ku da wannan damar a wajen Allah. To kuma na hana ku kun ki hannuwa. To kaga kenan mafi alkhairin shari'a tana cikin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bari, to ka bari. Kar ka nuna kai kana da ƙarfi zaka iya zarcewa da azumi ba sai ka aje ba, a'a ka bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taslim, sai ka samu rabauta a cikin sa. Allah ya samu fahimta. To sai hadisin har yanzu daga Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yada' qawla zur wal 'amal bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yada' ta'amuhu wa sharabuhu. Rawahu al-Bukhari wa Abu Dawud wal lafz lil Bukhari ko kuma wal lafz li Abu Dawud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda bai bar shaidar zurba, wannan magana da zurba da kuma aiki da zir da jahilci a cikinta, Allah baya da buƙata akan mutum ya aji azumin sa ya daina cin abinci ko kuma ya daina shan abin sha. Ma'ana shaidar zir da faɗin zir, ka zo ka zauna kawai ka kinkimo ƙarya irin mai girman nan ka zo ka faɗa, ai wane kaza ne, kana zaune a gefe sai a tambaye ka ba haka ba ne, ya ce haka ne, saboda tsoron wanda ya faɗa ko kuma dan neman kai ma ka zama Faisal mai ba da labarin ƙarya. Ba ka yara ke cewa ba, in sun ga wani ya keta masu ƙarya ce ai babanmu yana da kaza, sai ce Faisal kenan. Ma'ana kai ma wani cikakken makareci ne kenan. Duk da sunan Faisal ba kai ke nufi ba, amma da yana nufi kamar ya feso ta kenan. To yin ƙarya da ba da shaida akan ƙaryar, ko kana zuwa sai a tambaye ka dan aka ba hujja ka ce haka ne, kuma ka san ƙarya ne ba haka ba ne, amma saboda kifaɗi sai ka faɗi ƙarya. To duk wanda wannan babu ruwan Allah da azuminsa, yunwar banza kake yi, kishirwar banza kake yi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa laysa lillahi hajatun fi an yada ta'amuhu wa sharabuhu. Ma'ana Allah bai da buƙata ko ka bar cin abinci ko ka bar ci abin shanka, azumin ka ne babu shi, ka lalata shi. Subhanallah. Ku kalli girman ibada azumi, yanda ka wahala a rana kuma ka zo gaba ɗaya kalma ɗaya ta lalata maka azuminka. Kar mu yi da wannan ya bayan Allah, kar mu yi abin da zai bata mana ibadar mu, kawai mu je saboda mu burge mutane sai mu kirkiri ƙarya mu faɗa. To wannan yana lalata azumi kuma yana sa fushin Allah subhanahu wataala akan wanda ya wannan abu. Sai hadisin Aisha, Allah ƙara mata da take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu wa huwa sa'im wa yubashir wa huwa sa'im walakinahu amlakukum li'irbihi, muttafaqun alayh. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sumbanta yana da azumi, yana kuma rungumar iyali yana da azumi, amma fa ku sani babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mallaka shi a wasu a cikin ku. Me yake nuna mana? Ma'ana azumi shine Al-imsaku anil akli wash-shurbi wal jima' min tulu'il fajr ila ghurubi shams. Ma'ana azumi shine kamewa daga cin abinci ko shan abin sha ko kuma kusantar iyali. Tun daga lokacin da alfijir ya keto har lokacin da rana ta faɗi. To baya dacewa mutum ya zo ga zama kusa da iyalinsa a lokacin da ake cikin azumi, ko kuma ya ƙoƙarin sumbanta su ko kuma a mubashara ɗansu, saboda nan ne shi ɗan zai iya shiga ya lalata maka azuminka. Domin duk wanda ya sadu da iyali da azumi, hukumarsa shine zai yanta baiwa. Ina baiwa take yanzu balle ka yanta ta? Kaga babu baiwa. Ko kai azumi 60 a jere ba huta, kaga dai ka ja kanka wahala, ka bata ɗaya 60 ta hau kanka. Ko ka ce da miskini 60, talakawa bayan Allah, ka ce da su 60. Wani ya zo jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi halaktu ya Rasulullahi, na halaka, na halaka, na halaka ya Rasulullahi. Manzon Allah ce me ya halakar da kai? Ya ce ya Rasulullahi na afka wa iyalina ina da azumi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya to ka je ka yi yanta baiwa. Ya ce ya Rasulullahi ina ga wata baiwa da yanta. To ka je ka yi azumi 60. Ya ce ya Rasulullahi na kasa haƙuri da ɗaya, 60 ne zan iya, ina zan iya azumi 60 ne. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai rahama, sai ce to je ka ciyar da miskini 60. Ya ce Rasulullahi ina na ga abin da zan ciyar da miskini. Sai manzo Allah ce zauna. Can sai ga wani ya zo da mangala, mun san mangala ko? A bayan jaki ya ɗebo dabino dama da hagu a cike, ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fito ya gani mai addu'a ce nagode Allah saka alkhairi. Kun san manzo Allah ba cin sadaka sai dai kyauta, saboda sadaka kaskanci ce, amma girma ne a baka kyauta. Yanzu zaka iya zuwa ka ba ma sarki kyauta, amma ba za ka je ka ce ma sarki ga sadaka. Ya ce to ni bai ai ba masaki ba ne. To sai ka kama babban mutum kyauta. To sai aka kama Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautar dabino. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina mutumin nan da ya aikata kaza da kaza ɗin nan? Yace gani ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗauki wannan ka je ka ciyar da miskini sita. Duk da haka dai bai haƙuri mai ce ya Rasulullah tsakanin wannan duwatsun guda biyu na garin Madina waye kai ni talauci? Kaga ga talauci ga jarabar bala'i. Sai ya ce to je ka ciyar da iyalanka, gare ka sadaka ne kai ma. Almuhim kaga kenan zama kusa da iyali yakan iya ja maka fitinar da zai lalata maka azuminka. Shi yasa su malamai suke cewa kar ai aure gab gab da azumin Ramadan, saboda ba kowa zai iya haƙuri ba tsakanin ma'auratan ba. Allah ya datar da mu. To idan kuma ka bata azuminka da Ramadan ko ta hanyar saduwa da iyali, to akwai kafara akan ka ɗayan ukun nan, ko ka yanta baiwa in ka samu, tunda yanzu babu sai ka yi mai azumi 60. In lafiyar ka lau ba za ka je ka ciyar ba, dole kai azumi. Dole kai azumi saboda shi ne abin da za ka yi. In ba za ka yi azumi ba, likita ce in ka yi wata yar olsa za ta kama ka, saboda kuma likitan ya zama musulmi mai kishin addini ba mai son zuciya ba. To sai ka je zuwa ga mataki na uku, shine a menene ciyar da miskini 60. Hadisi Abdullah bin Abbas Allah kara masa da yake cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa muhrim wa ihtajama wa huwa sa'im. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hijama qaho. Ai mun san qaho ko? Qaho da wanzamai ke yi a da, yanzu kuma za ka ga wasu mutanen su ma ba wanzaman ba, amma sun shiga harakar qaho wanda ake na zamani da roba ko da wani abu makamancin haka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi qaho, yana aikin haji yayi qaho, kuma yana da azumi ma ya ƙaho. Ashe kenan fitar jini wanda yake na ƙaho baya bata azumi. Amma jinin da mutum zai zubar a jikin saboda hadari ko na makamancin haka yasa sai an ji an ƙara maka jini, to ƙarin jini na kada azumi. Hakanan ƙarin ruwa, wanda ruwa mun san sinadari ne na abinci, shi ma ƙarin ruwa yana karya azumi. Amma allura da za a yi maka don kana ɗan jin zazzaɓi da kasala, wannan ba za ta karya azumi, saboda allura ba abinci ba ce. Ba ka taɓa ganin mutum da aka ma allura ya ce alhamdulillah na ƙoshi yana mimmiƙa ba. Ba ƙoshi, wannan ba ƙoshi ba ne, saboda ba sunanta abinci ba. Hakanan hayaƙi da mata suke shaƙa idan suna girki baya karya azumi. Kazalika inhaler ga masu asma da suke shaƙa. A inhaler mun san inhaler ko? Wanda masu asma ke shaƙawa, wanda ba irin wannan Ba ta kare azumi ita ma, saboda ba abinci ba ne kuma ba abin sha ba ne. Haka nan turare ba zai kare azumi ba. Yin asuwaki ko da diddigar kana jin karan asuwakin a bakinka, ko kuma yin brush ka ji shara ba ƙogoro, ba zai kare azumi ba. Haka nan kwalli da mata ke shafawa baya kare azumi. Haka nan mace tana girki, karaje a sa gishiri yayi yawa ko a sa gishiri yayi kaɗan ko siga ko magi, wannan ita ma ba laifi ta ɗan ɗanɗana girkin da take yi ta ji ya yi zakwai-zakwai ko bai ba. Kada ya zama an kai azumi abinci an kama mai gida bai ji daɗinsa ba, ya kasa ci, ga shi ya galabaita da azumi kuma ga abinci babu daɗi. To ba laifi ta ba ta ɗanɗana abinci ta ci yaya yake, shi kenan sai ta zubar, kar ta haɗi, kar ta yi wayo ta ce to ai ɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan ɗin sai ba ta azumi saboda da gangan kika. To ɗanɗanawa za a kan harshe sai a zubar a kurkur baki. In kika yi haƙuri nan da minti 30 za ki zo ki ci ki ƙoshi. Wata matan a kicin ɗin ƙamshin sai za ta ƙoshi in ta zuba ta ci ba. Kasan mata Allah masa rahama, sai su sha wahala wajen girki kuma zo su kasa ci, sai su ce kai ni ya fita ya bar raina, kai kuma kana ci kana alhamdulillah, Allah ƙara maki lafiya, Allah ƙara maki albarka. To wannan duka abubuwa ne da suke buƙatar mai azumi ya kula da su. Za mu tsaya akan wannan, ko kuma mu ƙara hadisin gaba yana da alaƙa da shi wannan da muka karanta. Wa ana Shaddad bin Aus radiyallahu anhu qala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ata ala rajulin bil baqi'a wa huwa yahtajimu fi Ramadan fa qala aftara hajim wal mahjum. Rawahu al khamsatu illa Tirmidhi wa sahahu Ahmad wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu wasu mutane a Baqiya, Baqiyatul Gharqad, mun san makabarta ce da take gefe masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa sai ya ce wannan idan ga amma wani ƙaho, sai ya ce wannan ya ci abinci, da shi da wanda ya mai kahon duka sun ci abinci. Kaga kenan kamar da wannan hadisin da muka karanta na farko da wannan akwai cin karo tsakanin su. To wancan na farko, wannan na biyu shine wanda aka fara yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga suna yin ƙaho, sai ce azumin ku ya kare. To amma daga baya kuma sai ga shi ma yana yin kahon, wanda yana kenan babu laifi kenan yanzu zaka iya ƙaho a cikin azumi. Tun daga wancan hadisin Bukhari ne shi ya zo da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a aikin haji kuma yayi a ina a azumi. Aikin haji kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam so ɗaya taɓa yin sa. Kaga kenan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe shi ake kaddamarwa akan maganganunsa ko aikinsa na farko. Allah sa mun gane. To kaga wancan da farko aka yi shi, shi yasa ya zo ce musu azumin ku ya kare. To amma wannan kuma ƙarshe ƙarshen rayuwarsa kuma aka cewa gashi yayi ƙaho a cikin aikinsa na aikin haji, wanda tsakanin aikin haji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rasuwarsa gaba ɗaya wata uku ne. To wannan ya nuna mana kenan hukuncin ƙarshe shi za a ɗauka. Wanne ne hukuncin ƙarshen? Shine halaccin yin ƙaho ga mai azumi da kuma mai aikin haji. Shi kuma hadisin Anas Allah ƙara masa da yake cewa awwalu ma karihata hijamatu lis-sa'im anna Ja'far bin Abi Talib qala ihtajama wa huwa sa'im famarra bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala aftara hadani. Yace wanda yayi wannan kahon shine Ja'far ibn Abi Talib. Farko abin da aka fara ce musu makaruhi ne a cikin azumi shine yin ƙaho. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce sai ga shi ake makahon, sai ce da kai da mai kahon duka azumin ku ya kare. To abin da zai sake kwanta maka da hankali, ai Ja'far ibn Abi Talib ya rasu ne tun a yaƙin Mota. Kaga kenan a farko farkon zama garin Madina na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin ya faru. To wanda shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan nan an zo an gan shi yayi ƙaho, an gan shi kuma yayi aikin haji, wanda kin cewa babu laifi za a iya yin sa kenan. Allah ta mun fahimta. To abin da muka faɗa Allah ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ta'ala ya gafarta. To ga dai ƙarshen hadisi ya ce summa rakhasan nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da fil hijamati lis-sa'im wa kana Anas yahtajimu wa huwa sa'im. Sai kuma daga bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rangwame cewa babu laifi ga mai azumi yana iya yin ƙaho. Sai Anas ibn Malik ya kasance koda cikin azumi ne yana yin ƙaho. Kaga kenan yanzu babu iskali, bayani ya riga da ya fito fili ko cewa farkon musulunci ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, daga baya kuma ya yi rangwame da cewa za a yi saboda ƙaho lafiya ne. Duk cutar da take damun da kai ƙaho insha Allah ta'ala ana sa tsammanin zaka samu lafiya, musamman a wajajen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin ƙaho a tsakiyar kai da ƙarƙashin tafi da gadon baya da wajaje guda bakwai.
Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake. To Allah ya muna gafara, Allah ya yafe muna, Allah ya yalwata mana arzikin mu, Allah ya ɗauke muna wannan annoba da take damun mu, Allah ya ƙara mana zaman lafiya a ƙasashen mu da kuma yankin mu gabaki ɗaya. Allah ba mu ikon sauke wannan ibara ta Ramadan cikin aminci da kuma imani. Allah ba mu cikakken lada da ake samu a ciki. Allah shirya mana zuri'ar mu, ya sauƙaƙe mana rayuwa, ya kuma sauƙaƙe mana wannan annoba da fitintunu da muke fama da su na rayuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.